Tana daga cikin jihohi mafiya yawan al'umma a Najeriya, wacce masharanta suka yi gargaɗi cewa barkewar cutar COVID-19 zai iya yin muni sosai. Amma tun lokacin da cutar ta bayyana a ƙasar, hukumomi ta jihar suka ɗau matakai masu sassauci na takaita zirga-zirgar mutane da sauran sha'anoni. Amma yanzu dole rawa ya sauya, in ji gwamnatin Kano bayan bayyanar ɓullar cutar a jihar. Baraka Bashir ta haɗa mana wannan rahoton.
A yayin da gwamnatin Kano ke ƙoƙarin sanya matakan kariya daga yaduwar cutar corona, inda adadin masu ɗauke da wannan cuta ke karuwa tun daga samun ɓullarta a jihar Kano. Jihar ta samu mutuwa ta farko sakamakon wannan cuta, inda gwamnati ta sanya dokar takaita zirga-zirga da ya fara daga ƙarfe 10 daren ranar Alhamis, wanda dokar za ta shafe sati guda, za ta kuma shafi dukkanin harkoki saɓanin yadda dokar take a da. Dukkanin kasuwanni da masallatai wanda su ne suke aiki kafin wannan doka za su daina aiki. Gabanin wannan doka dai tuni mutane suka yi tururuwa kasuwanni domin tanadin kayan azumi gudun tsoron dokar za ta shiga har cikin azumi. Koya al'umma ke kallon wannan doka ta gwamnati?
To idan kika duba a alƙamla da suke fitowa a jihar Kano, wannan cuta ba ta yi sati ɗaya da fitowa ba, amma kuma yanzu muna da aƙalla mutum 21, ɗaya ma Allah ya yi karɓar ransa. So in kika duba duk kwana kenan mutum 10, mutum 5 yana yaɗuwa. So wannan abu ne na gaggawa wanda ya kamata jihar Kano ta yi domin a takaita wannan yaduwar.
Wannan tsari ya yi daidai, sai dai ina kira ga gwamnati cewa a kuma kalli talaka wanda yake kullum sai ya fita ya nema sannan zai ci. A nema gwamnatin jiha ta yi kira ga gwamnatin tarayya da manyanmu da suke ba da taimako, ya za a taimaka a tallafa wa al'umma ganin cewa kuma wata mai alfarma na shigowa, watan azumi.
Samun ƙarin adadin masu ɗauke da wannan cuta za a iya ta'allaka shi da samun cibiyar gwaji da hukumar NCDC ta kawo na'urar gwajin corona a asibitin koyarwa na Malam Aminu da ke Kano, saɓanin sai an je wata jiha domin gwajin.
Killace kansa, sannan ya kira lambobi da ake bayarwa domin neman taimako. Su kuma jami'ai daga ma'aikatar lafiya za su zo su yi mishi tambayoyi da za su ciccike fom. Idan suka ga wannan alamu sun inganta, sun kai a ɗauki samfur daga jikin shi, za su ɗauka.
A ƙarshe dai gwamnati ta buƙaci al'umma da su zamo masu kiyaye dokoki domin daƙile wannan annoba. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.